Sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu, wanda idan mai sauraro suna biye da mu a shirin da ya gabata, mun kwana ne a cikin littafin mai suna A Wani Gida. Da wanda suke sababbin zuwa su danna mana subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin jin sabon shirinmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda mama ta zo take gaya musu za su je ganin gida, inda suke ta farin ciki. Cikin farin ciki mama ta zo zuwa ta yi ta faɗa wa yaran za su je, su duka su haɗa kayan su, gobe za su koma Mani. Wani murmushin farin ciki Faisal ya saki har sai da haƙorinsa suka fito. Ita kanta Fatima sai da ta saki dariya. Sauran yaran kuwa ihu suka saka haɗa da tsalle. Ido kawai mama ta zuba ma Faisal, wato yana son a koma can shi ma. Tsaki ta ji a ranta tana faɗin, kun ci sa'a, ni ma ina so mu rinƙa zuwa, da ba za mu wallahi ba za ku je ba. Washe gari tun da safe mama ta je ta yi wa Zulaiha sallama, ta faɗa mata nan da sati 2 za su dawo. Zulai ta ce, kawai dai kin yi mana wayo. Mama ta ce, haba, ba haka ba ne, kawai ina kewar gida ne. Zulai ta ce, to Allah ya tsare, a yo mana tsaraba, a yo mana tsarabar Mani. Haka suka kulle gida suka tafi. A cikin mota Farida da Fahad sai dariya sai wasa suke yi suna dariya. Fatima kuwa tana kusa da Faisal yana ta bata labarin Salim, sai dariya take yi. Ta ce, ai da mun koma zan faɗa ma Lubna kuna tare da yayanta, dama ta faɗa mini yayanta yana makarantar ku. Duk haushi ya kama su ganin yadda suke labari suna dariya. Lokacin da suka isa, Abba da Sadiq suna ƙofar gida suna wasa. Da gudu Abba ya shigo gida yana faɗin, Amira, fito, ga su Fatima da yayanki Faisal. Abinci Amira take ci a lokacin, ai da gudu ta tashi ta tafi waje. Duk kiran da mama take mata ta dawo ta saka hijab, amma bata ji ba. Su Faisal suna fidda kaya ya ji an rungume shi ta baya ana dariya. Fatima ce ta ce, la yaya, Amira ce. Saurin juyowa su malam suka yi suna kallon su. Juyawa Faisal ya yana dariya, ya kama kafaɗarta yana faɗin, Amira ta, ashe kin zo, ashe kin san na zo. Sakin baki malam ya yi shi da mama yana kallon yadda Faisal yake wata irin dariya cike da farin ciki. Shi bai taɓa ganin farin ciki akan fuskar Faisal irin na yanzu ba. Sadiq ne ya ce ma Fatima, an girma. Ɗan kwalinta ta biga mishi suna dariya. A cikinsu babu wanda ya kula su Fahad, sai murna ganin su Faisal suke yi. Amira ta ce, dan Allah yaya, kada ka ƙara tafiya ka bar ni. Faisal ya ce, ba zan bar ki ba, ba zan ƙara ba, kin ji? Kai ta ɗaga tana murmushi. Mama ta buga masa tsawa tana faɗin, dalla sakar musu yarinya, ko an faɗa maka Fatima ce da kuke ciki ɗaya za ka riƙa taɓa ta? Saurin sakin Amira Faisal ya yi tare da haɗa fuska. Turo baki Amira ta yi tana faɗin, ai dai shi ma yayana ne. Malam ya ce, haba Hauwa'u, me haka? Ke baki san yara ba, ko baki san yanayin da Amira take ciki ba? Mama ta ce, idan ita ba ta da hankali, ai shi yana da hankali. Me amfanin riƙe ta da yake yi? Kai dalla ku wuce, yanzu muka zo za ku zo ku dame mu. Hannun Amira Abba ya kama tana ta hararar mama suka wuce, idonta har ya ciko da ƙwalla. Haka suka shiga da kayan cikin ran Faisal a ɓace. Fita malam yayi yana faɗin, zani wajen Hajiya, na san gyaran gida za ku yi. Mama ta ce, gaskiya kam, saboda ya yi ƙura. Yana tafiya ta sa su Faisal da Fatima suka shiga share gidan, wani kuma yana gogewa. Faruk ya ce, kai Fahad, ka je ka gyara mana ɗakin mu, ni kuma in gyara ɗakin malam. Mama ta ce, ba zai yi ba. Ai kana ji waɗanda na ce su yi aiki shine kai kuma uban iya yi zaka ce ya je ya yi muku shara. Faruk ya ce, gaskiya mama, abin da kike baki kyautawa. Allah fa yana kallon ki. Yanzu kamar Fahad da Farida ba za su yi aiki ba? Kuma ai malam ya ce a riƙa sa kowa aiki, kuma wallahi idan ba su yi ba sai na faɗa ma malam. Juya ya shige falon malam ya fara sharewa. Sakin baki mama ta yi tana kallon shi, yaushe yaron nan ya fara raina ta? Wato yanzu bayan Faisal yake bi kenan, idan ko haka ne za ta ɗauki mataki. Kallon Fahad ta yi ta ce, yi haƙuri, je ka share muku ɗakin.
Ka ji dai ya ce zai faɗa ma malam, kuma malam zai zane ka, ka bari zan kama shi. Fahad ya ce, ka ji mama, to tsoron shi kike ji? Ni dai ba zan share ba, sai dai ki share. Mama ta ce, haba Fahad, ni ne zan gyara muku ɗakin ku? Ka yi haƙuri, zan baka ₦100 ka share. Da ƙyar ta shawo kan shi ya tafi ya je ya share. Haka suka gyara gidan yayi fes, sannan kowa ya je ya yi wanka. Malam ya aiko da cefane, haka mama ta sa Fatima ta dafa musu taliya. Zaune Faisal da Fatima suke a gidan su Amira, sai wasa suke yi. Faisal da Amira kuma suna gefe, ta ɗauko mishi littattafanta na makaranta yana dubawa sosai. Ya ji daɗin ganin yadda Amira ta iya rubutu, kuma tana karanta duk abin da ya rubuta mata. Maman Sadiq da Baba sun ji daɗin dawowar Faisal, don kullum Faisal yana gidansu suna wasa da Amira, kuma yana koya mata karatu. Da maman Sadiq ta faɗa mishi za a kai Amira sakandare, sosai ya ji daɗi. Mama sosai take jin haushin zuwan su gidan su Amira, tana so ta faɗa ma malam kuma tana tsoron kada ya gane tana jin haushin su ne. Hakan ya sa ta ƙyale su. Sai dai Fatima bata cika zuwa ba, saboda idan mama ta fita, don ko ta je sai mama ta sa an kira ta, ta sa ta wani aikin. Sosai su momin Tima suka yi farin ciki, suka yi mamakin ganin girman Faisal da Fatima, domin sun je har gida sun gaishe su. Har sai da momin Tima ta kira Inne ta haɗa su su gaisa. A nan aka ba wa Fatima wayar ta sa ma Inne kuka. Duk abin da aka yi musu sai da ta faɗa mata, haɗa da dukan da mama ta sa malam ya bi su ya yi musu, sai da ta faɗa mata. Kuka sosai take yi tana faɗin, don Allah Inne ki zo ki ɗauke ni. Ita ma Innan kuka take yi. Haka ta rinƙa lallashin Fatima kuma tana faɗa mata yadda abbansu ya ce, kuma ta ce kada ta ƙara ba ma Farida komai, kuma kada ta bari ta san tana zuwa. Fatima ta ce ba zan faɗa mata ba. Faisal ne ya karɓi wayar, shi ma sai da ya yi kuka. Inna ta ce, kana ji ko? Kada ka ƙara faɗa ma mama, ita ma mamanka, kada ka ƙara faɗa da mama, ita ma mamanka ce, tunda tana kula da ku. Kaga Faruk da yake maka kirki ba zai ji daɗi ba idan kana maman shi rashin kunya. Duk abin da ta saka ka rinƙa yi, kuma ka daina raina ta. Wata rana komai zai wuce, ka yi haƙuri ka ji? Faisal ya ce to. Nan shi ma ta faɗa mashi abin da abbansu ya ce. Haka suka yi ta fira domin ita ce ta bugo. Bayan sun gama gaisawa suka yi sallama da su. Godiya ta yi wa momin Tima, abinci ta sa musu suka ci sannan suka tafi. Suna komawa suka iske su Faruk za su je gaishe da Hajiya. Haka malam ya ce su tafi gaba ɗaya su gaishe ta. Sosai Hajiya ta ji daɗin zuwansu. Mama ta ce, ai Hajiya daga yanzu nan zan dinga hutu. Hajiya ta ce, ai haka ya fi, amma a ce ya ɗauke ku gaba ɗaya wai sai dogon hutu sannan za ku zo. To ya gidan kuma ya haƙuri da yara? Taɓa baki mama ta yi tana faɗin, Hajiya kin san ai yanda zama da ɗan da ba naka yake ba, sai dai haƙuri kawai, amma ina shan wahalar Faisal. Kwanakin baya har naushi na ya yi a ido. Kalli wajen har yanzu bai gama washewa ba. Hajiya ta ce, shi Faisal ɗin? Mama ta ce, wallahi kuwa. Ai daga shi har Fatima sun raina ni, ko aiki na sa su ba sa yi. Hajiya ta ce, ja'ira jairai masu hali irin na uwarsu. Kunnen Faisal da na Fatima ta kama ta murɗa tana faɗin, idan kuka ƙara mata rashin kunya sai na sa malam ya maido ku wajena, sai in ga ko ni za ku yi mini rashin kunya. Mutanen banza, ko kunyar ɗiyata ba kwa ji kuke mata rashin kunya. Sai da Fatima ta fara ƙwalla sannan ta sakar mata kunne, ta sakar musu kunne. Haka ma mama sai ta faɗa mata ƙarya da gaskiya, tana ƙara mata, tana gaya mata. Sosai ran Hajiya ya ɓaci. Haka ta yi ta yi haka mama ta yi haka ta yi ta ba mama haƙuri, kuma ta ce idan suka ƙara ta kira ta ta faɗa mata, za ta sa malam ya maido su wajen. Haka suka wuni ranar su Farida sai wasa suke. Shuka Faruk ya ma tafi wajen abokansa. Faisal da Fatima ji suke kamar su tafi. Dan dai malam ya ce zai zo ya ɗauke su ne, da ko abincin da aka da ba su ba su ci ba. Kai mai saurara, nan za mu dakata, sai ku biyo mu a cikin shirinmu domin ku ji yadda abin zai kaya.
Da wanda suke sabon zuwa su danna mana subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin samun shirinmu da zarar mun ɗaura.